Sai maganan abin da ya shafi maganar da shugaban ƙasa yi akan maganan abin da ya shafi hukumar zaɓe dangane da zaɓe, alƙawuran da ya ɗauka na cewa lallai za su tsaya, za su tabbatar an yi sahihin zaɓe. Wannan abu ne da yake yana da kyau. Da haka mutane su yi addu'a Allah ya bashi ikon cikawa ɗin, domin samar da hanya ingantacciya ta zaɓe shine abin da zai yi maganin duk wani ɗan siyasa mara gaskiya. In kai tafi yanzu, akwai wani ɗan siyasa, samtin wane ne wase, ɗan garin Jos ne. Yanzu akwai ma'aikatar da ba zan kira sunanta ba, wala an ce in ka je ma'aikatar, ɗaya daga cikin ma'aikatu ne babba, za ka ɗauka cewa 'yan garinsu ne kaɗai ke aiki a gurin. Duk in ya ji labarin ƙofa za a siyar, yana ɗan majalisa, ya yadda ya siya ƙofar ya kai yankin shi. Shi yasa tun da ya fara siyasa a yankinsu, ba wani wanda ya taɓa fitowa ya ce zai yi takara da shi, domin mutanen da ya taimaka a yankin, wallahi da zarar lokaci ya yi, su suke siya masa fom na takarar, sannan kuma su suke bi gida-gida kawai a sanar da mutane cewa lokaci ya yi. Ba magana ba ce ta a lallaba ka, kawai magana ce ta lokacin zaɓe ya yi, ka fito ka yi zaɓe don ka tabbatar an yi abin da ya cancanta ka yi zaɓen. To irin wannan tsarin, idan aka tabbatar da hanya ingantacciya ta zaɓe, to wannan zai sa ba don Allah ba, wannan kama karyan ba za a ci gaba da wa mutane ba. Dole in kana so ka ci gaba, ka san kuɗi ba zai magani ba, mai kai wa mutane ko kuwa? To wannan ita ce magana ta shida. Magana ta bakwai sai maganar da shi shugaban hukumar zaɓe ɗin yayi. Lallai ɗazu na ga yana faɗa cewa babu sani ba sabo akan abin da ya shafi. Sannan tsarin da suka zo da shi bana, ta yadda ana gama zaɓe a kowane polling unit, akwati, daga nan take ana iya sanin result ɗin daga nan zuwa Abuja. So saboda haka kaga ko da an bar gurin, wani ya canza irin yadda ake da in an gama ba an yi a tsare ba, a raka a yi mai to a jira, in an taba a bige ku. To yanzu bai buƙatar a tsare, a raka, a jira, saboda daga polling unit kafin a je collation center ku ba ana iya canza ba. To yanzu tsarin da suka taho ba zai canza ba. Da haka wannan manufar da ya zo na cewa ya tsaya bana babu sani babu sabo, sai an samar da ingantaccen zaɓe da kuma na'urori na aiki da kuma tabbatarwa da duniya ba yadda za a iya musu kutse wajen kutsawa bayanan a iya yin abin da za a yi. Su wannan yana buƙatar dukkan sanda aka tashi ake ƙoƙarin a irin waɗannan abubuwa, to a taimaka ma waɗanda suka ɗauko wannan abu da addu'a, don Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato sa waɗannan abubuwa su tabbata. Sannan magana ta ƙarshe, waɗannan abubuwan da kuke gani, wallahi za su zo ƙarshe, ba yadda za a yi su ci gaba da tabbata a haka. Shi yasa waɗanda suke kashe mutane ba tare da dalili ba su ji tsoron Allah, suna da lokaci har yanzu kafin a zo kanka, illal ladina tabu min qabla an taqdiru alaihim, su tuba su koma zuwa ga Allah. Amma wallahi ba za ka yi zalunci ba Allah bai dora wani azzalimin akan ka ba, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan sunna ce ta Allah cewa kadhalika nuwalli ba'da zalimina, haka muke ɗaukar sashen azzalimai mu ɗora akan sashi. To muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka nuna mana waɗannan abubuwan sun zo ƙarshe, wanda wasu guraren insha Allah muna ganin ana ɗan samun sauƙi, tunda daban da kuda an ce an ɗan tattare hanyoyin yanzu, an ɗan dafe mutane, abin an ɗan fara samun sauƙi yanzu. To muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙin waɗannan ainihin wato lamura.